To ni tsakanina da Ado Gwanja aminantaka ce mai ƙarfi take tsakaninmu. To amma mutane suna ganin kamar ko wani abin yana tsakaninmu ne, wai ko na samun saɓani da ba a ganin mu tare da sauransu, wallahi ba ɗaya ba ne. To saboda harkar ce ta canza, ba irin da ba. To ka gani, shi kaga yanzu sabgogin sa yake na waƙa. To ni kuma yanzu kaga sabgogin ni ma nawa sabgogin nake zuwa. Yawwa, amma ni babu wani abin da ya haɗa mu da Ado wallahi. Ni tsakanina da shi sai dai ganin girma da mutunci, yana ganin girma na, ni ma ina ganin girmansa. To kuma babu abin da zan ƙara cewa, Ubangiji Allah ya ƙara masa basira da karamci da lafiya, kuma babarsa ma Allah Ubangiji ita ma ya ƙara mata lafiya, saboda mutuniyar arziki ce, dan ta sani na san ta. Babu abin da zan ce mu family ɗin Ado Gwanja ma sai dai Allah ya saka musu da alheri. Dan ba zan taɓa mantawa ba ma, har ƙanwata babarsa ta riƙe, har ƙanwata babarsa ta riƙe ta a wajenta. To kaga ko ai babu abin da zan ce da family Ado Gwanja sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri. Wannan abin ba zan taɓa manta shi ba. Niyyarta na wajen shekara 2, cinta, shanta, sutura, komai. Bata san ta sai wani abu na ₦5 ba, sai dai wannan ra'ayin kanta ne, amma komai an ɗauki mata a wannan gidan. Kuma Ado Gwanja kusan shine jigon wannan abin. To kaga ko me zan ce masa?
Sai godiya.
Sai godiya. To kaga ni wani abu ne da mutane suke wani maganganu wai kan Ado Gwanja ko me ya faru, Ado yanzu ya samu abin duniya ya guje ni ya yi menene, ni duk bana hangen wannan, saboda na san Allah ai shi ya bashi. To ka gani mu ma muna cikin rufin asirin, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ubangiji ya masa bebinsa da aka haifar masa, matarsa ita kuma, ita ma Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya. Abin da ya sa gaba muka sa gaba ga baki ɗayan mu, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe a ciki, Allah ya buɗa mana ga baki ɗayan mu, Allah ya kuma ya ƙara mana lafiya ga baki ɗayan mu. 'Yan industry kuma da Allah ina ƙara gargaɗi a gare mu ga baki ɗayan mu, mu tashi da addu'a. Ubangiji Allah ya gyara mana wannan masana'anta tamu. Allah ya ƙara wa Sarki Ali Nuhu lafiya, Adam A. Zango, da kuma uban tafiya ga baki ɗaya titikwata watan Afa Kallawa, shi ma Ubangiji Allah ya ƙara masa basira da lafiya, Allah ya bashi iko ya ƙara gyara mana wannan masana'antar tamu. Babu abin da za mu ce kuma da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, saboda kusan tare suke da Afa Kallawu da sauransu, kuma kusan duk abubuwan tsarin yana tafiyar da abubuwan da ake so, kuma gwamna ma na jin daɗi, haka mutan gari suna jin daɗin wannan abun. Kaku ai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara wa Afa Kallawu lafiya da basira, Allah kuma ya ƙara dafa masa akan nauyin da aka ɗora masa na shugaban Censor Board.
To yanzu
goyon baya 100%.
To yanzu Abubakar Kilina, kai ma kana rera waƙa ne ko a'a baka waƙa?
Ni ba na waƙa wallahi.
To tun da kake a waƙoƙin da aka yi na Daudu, ka iya ƙiyasta iya adadin waƙoƙin da kai a cikin fim wanda aka ɗora ka a kai da kai a ciki?
Eh to na farko dai ka san fim ɗin na farko Kicimalle, ai an yi waƙa. Yauwa, aka zo fim ɗin da muka yi na Mugun Aboki, an yi waƙa. Aka zo fim ɗin da aka yi na Kujerar Tsakar Gida, kaga shi ma ai an yi waƙa a wannan, kuma duk Ado Gwanja ne ya rera ta. Kaga kuma wannan waƙoƙin ai sun yi.
Gaskiya sun yi daɗi.
Yawwa, sun yi. Aka zo kuma wani fim da muka yi Wata Kasuwa, shi ma kaga shi ma an yi waƙa a ciki. Ka gani wannan fina-finan ai duk waƙoƙin sun yi yanda ake so.
Malam Abubakar, to yanzu kana ganin idan an kira ka aiki an ce ka fito kai aiki, ko ba da a ce ba role ɗin Daudu ba ne, za ka iya yi kuma za ka iya fitowa a ciki?
Eh, insha Allahu, in dai an kirawo ni zan zo. Kowane irin role aka bani, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari kuma in ga na dage na yi shi.
Ba iya waccan harkar ta Daudu ba kenan.
Ba iya waccan harkar role ɗin Daudun ba. Dama ai su ne ba sa kiran mu, su ne ba sa son wasu daga cikin ma masana'antar ma. Abin da nake so dama na ji daɗi ma da ka tsokano wannan ɓangaren. Ai yana da kyau a ce kamar yadda aka san fuskokinmu, yana da kyau a ce a canza wa mutum role.
In dai ana son ci gaban mutum a cikin, to kaga duk irin wannan yana daga fa abin da ya lalata wannan masana'antar. Sai ga ba a son a ga ci gaban ka. Ni na rasa dalilin da ya sa irin wannan. Amma yana da kyau a ce kamar yadda aka san fuskar mutum, ya zamanto a'a, to ai ga role kaza ya zo, ya kamata a jarraba ne, a'a, a ɗora shi tunda an san fuskarsa. Dama me ake so? A baka role, a ga abin da ake so saƙo ya kai da sauransu. Ai sai a jarraba mutum a gani ko za ka iya ko ba za ka iya ba. To su duk ba sa hangen wannan. Sai ya zamanto wai a role ɗaya wai za a baka. To dama ta ya za a ci gaba a irin wannan? To kaga yana daga ɗaya ma da ya ɓata Hausa Kannywood ma irin wannan.
To yanzu dai kana jan hankali ga furodusosi da daraktoci.
Yawwa, ina jan hankali gare su, kuma ba wai ina faɗa ba ne wai ko dan ka kira wani aikin ka. Da ka kira wani aikin ka da kai ka kira wani aikin ka, Allah bai hana ni yanda zan yi ba. Ni dai ina faɗa ne ba akan kaina ba, a wai iya kaina ba. Ya zamanto in dai an san fuskar mutum aka bashi wannan role ɗin, to dan Allah a dinga ƙoƙari ana bashi wani role ɗin. To kaga ci gaba sai ya samu. Amma sai a tsaya a role ɗaya, a tsaya a role ɗaya, a tsaya a role ɗaya har ya fita ran masu kallo. Har a zo ma gaba ɗaya ma a zo gaba ɗaya shine ke jawowa sai a shashe tarihin mutum. Dama me ake so da jarumi? Ya zamanto duk acting ɗin da aka baka a ce ka yi ƙoƙari ka hau.
Gaskiya ne.
To mu lokacin da muke wannan ba a irin wannan. Wani zubin ma har neman ma agajin zaka dinga yi in fim ya zo, ko da scene ɗaya ne a canza maka role. Sai ga producer man baka yi wasa ba ma kana juya baya ma sai ya nuna ka da baki. Abu ya zama duk na munafurci. To kaga duk irin wannan dole a dinga samun matsala.
Gaskiya.
Ka gani? Shi zuciyarsa can tana saƙa maka wani abu, kai kuma zuciyarka ba haka take ba.
Haka ne.
Ka gani?
Gaskiya haka ne.
Yawwa, to abin da yasa kenan.
To yanzu da Abubakar Kilina yana jan ra'ayi da jan kunne ga furodusoshi da daraktoci, don Allah a dinga kiran su ana ba su wani role, ba dole sai na haye da ririri da Rarara ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu za ka iya gwada mana acting ɗin normal ɗin, ka ce da kowanne acting aka baka za ka yi ko? To yanzu ina so ka yi min normal ɗin.
Hello baby. Ya sarki baby na. To ga na shigo cikin harabar gidan naku kuma ban ga ba. Kin ce min kina daga wajen gate. Eh, a shiri kike kenan. A da Allah a fesa turaren nan sosai dan Allah. Yawwa, to kake damu, uwar gida sarautar mata. Kai. Ai za ki sa zuciyata ta buga. Wani irin wanka yau za a yi mani ne? Wata in jira kenan zan gani. Zan yaba kenan. Allah, uwar gida sarautar mata. Kai baby na. I love you so much. Mwah. Sai kin fito ina jin ki. To, shi acting a matsayinka na jarumi, in dai ka sa abin a ranka kuma ka mai da sana'ar ba wasa ba, to babu acting ɗin da za a kirawo ka ya zamanto ya gagare ka. Dama shi ne ake so da role ne. Abin da aka rubuta a cikin script, director ya ɗora ka a kai, ya baka umarni, to kai ƙoƙari ka yi shi. Abin da nake so dan Allah ina ƙara gargaɗi ga producers, abin da ya daraktoci, dan Allah dan annabi a kirawo duk wanda aka san ana ƙaruwa da shi a cikin wannan sabga, aka tabbatar kuma a'a yana da ƙoƙari, yana da hazaƙa, dan Allah ya ƙoƙari a kirawo shi a canza masa role. A gani mutum ko ba zai iya ba, dan Allah dan annabi. Yanzu ni ba irin acting kana kira na acting, insha Allah ni kuma sai na baka mamaki. Ba fa wai na ce ka kira ni dole ba, ko ki kira ni dole, ko ka kira ni dole, a'a. Ba kan kyan kaina ba, har da wasu. To Ubangiji Allah ya sa mu gyara kurakuran mu, Ubangiji kuma Allah ka farfaɗo mana da industry ɗinmu ta fita dama.
To kai yanzu Habu Kilina, me ka fi so a yi maka kyautarsa kai a ra'ayin kanka?
A me kenan?
Misali wani fans naka yana son ya maka kyauta, me ka fi so a kawo maka?
Abin da mafi so a kawo min?
Eh.
Ni ai ko iya ka kira wani ma a waya ka gaishe ni, ta biya ni. Wannan kuma wancan wani wai abin da in ce a kawo min kaza, kan je in ce kaza nake so, a ce dama wannan kwaɗayayye ne. Yawwa, ko ba haka ba?
Eh, ai na ga na yi hira da wasu su ce turare suke so, wasu ce kayan sawa suke so, kowa dai da abin da yake faɗa, kuma daga cikin ku suke faɗa 'yan Kannywood ɗin.
Sosai sosai, ai shi ta kyauta baka san wani abu ba. In dai mutum yana ƙaunar ka, Ya yi ra'ayi kuma ko da baka ce wa na kaza nake so ba, wallahi in dai ya zo wajenka za ga ya ɗauka ya baka, in dai Allah ya yi nufin zai baka ɗan.
Ya yi ra'ayi. To Malam Abubakar Kilina, mun gode da muka zo muka same ka har gida ka amsa mana tambayoyinmu. Babu abin da zamu ce maka sai godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya bada abin da ake so.
Amin.
Wannan Yawwa,
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wannan hira tana zuwa daga tashar DZ Hausa TV. Ka kalla, bacin ka kalla kai mana share, bacin kayi share ɗinsa kai mana comment, bacin kayi comment ka danna mana subscribe domin ganin shirinmu na gaba, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mun gode. Yau dai baƙonmu kun san sunansa, faɗi da bakinka.
To, Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Abubakar Kilina.